Da aka saba ya sare titi, ya ja five ko ya abin da ga dama, ko ɗan baro ya zo ga titi kawai ya ja shi haka, ko kuma mai kabu kabu sai ya zo sai ya danne standard ɗin da ya kamata a tsaya, sai kar sai ga titi ya karkare ko ya lalace. To duk waɗannan in muka kama su sai sun biya wannan abubuwan da sun kai. Musamman yanzu gwamnatin jiha hankalin ta mai wajen harkar gyaran titocin ga, to wajibinmu ne da ni da ku gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu kawo kariya ga titin, kada mu yadda mu yi abin da zai sa titi ya salwanta. Sannan abin nan tax da muka ce za mu dinga ansa ga mutane na masu mashin da sauransu, abin da aka saba ne. Kawai tabbatar ma mutane za a yi dole ne su biya wannan haraji, don Board of Internal Revenue na nan tana jiran mu mu kawo abin da ya kamata mu kawo. Kullum za mu yi aiki, mun fara aiki shekaran jiya, to za mu ci gaba da aiki daga wannan ranar. Kafin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba gwamnati dama ta ba mu uniform mu canza, kuma muna tabbatar ma jama'a cewa za mu canza uniform ɗin da saba sani na Zarota. Saboda ya yi baƙin jini ƙwarai da gaske bisa ga waɗansu abubuwa da aka yi da wannan uniform ɗin. Mun nemi gwamnati ta canza mana shi, kuma muna nan muna tattaunawa da gwamnati, in an lokaci ya yi za mu fito da sabbin uniform da su za mu fara aiki. Sannan wannan aiki da za mu fara ba wai muna manya muna zaune a gida ba ne ko muna zaune a ofis. A'a, da mu za a hito a yi wannan aiki gaba ɗaya. Sannan masu aron hannu muna son mu ja kunnensu. Hannu ba aro, musamman ma'aikatan gwamnati da ka aiki gida 100, gida 100 ne ko gida wannan gidajen na housing estate da aka yi. To sai ga mutum ya fito directly sai ya biyo, sai ya dawo wannan roundabout na King City. Sannan ya ɗauka, kaga ya bi hanya dai, ya saba ma dai mutane, ya ɓata wa mutane da ya yi abin da ya ga dama. Muna kira ga waɗannan ma'aikatan da ke aiki na wurin, duk mutumin da ke son ya hau titi in ya hito ya yi yamma kada ya yo gabas. Yin gabas laifi ne. In ya fito daga don gate ɗin guda ce, sai in ya fito da Allah ya yi yamma, ya fi zama alheri. Abin da ya sa na ƙara faɗa muku wannan, daga ran da na yi reporting an yi haɗari tara a wannan roundabout ɗin. Tara. Kuma daga laifin mutanen da ke fitowa wannan wurin ne. Saboda haka da mutane sun ga cewa masu aiki, ma'aikatan gwamnati masu hankali da basira, in sun hito nan suke bi, sai 'yan kabu kabu sun ka ringa bi. Saboda babu wanda zai ce musu kada su bi. So yana muna son mu shaida ma jama'a mun fara aiki. Daga rana mai kamar ta yau da nake magana da ku yanzu, za mu iya kama kowa in ya saba. Muna kira ga kowa wanda bai da lasin ɗin mota ya tai yayi. Wanda bai da lasin ɗin kai ne na hawan mota ya tai yayi. Wanda ke shaye-shaye na shiga mota ya bari. Mai tahiya yana waya kuma yana jan mota ya bari. In mun ka kama shi duk laifuka ne kuma za su biya hukunci. Kuma nan take da mun kama ka, ka shirya da ATM ɗinka, muna da POS da shi muke yawo, ka biya mu kuɗinka kana sawa suna zuwa hannun Internal Revenue Board. Saboda haka wajibi ne mutane su kula da wannan. In ba su yi kula ba, mu ko za mu fara yin aikin mu insha Allah. Na'am.
To ko da ma shi a tambayar da na so in ma.
Na'am.
A wace alaƙa za ku haɗa da ita kan, tunda na ga hukunce-hukunce ne za ku yi, dole akwai taruka da tara da za a biya.
Na'am.
Da ita wace hukuma ce za ku haɗa domin ganin cewa an samu da kuɗin shiga?
Da duk abin da muka samu muna aika ma Internal Revenue ne.
Na'am.
In fact, akwai hukuncin da da an yi shi directly za mu baka POS ka bayar.
Na'am.
Waɗanda za su zo daga ƙauye ba su da POS, za mu hukuntar da su mu ba su receipt na Internal Revenue.
Na'am.
Muna kira ga jama'a, duk receipt ɗin da sun ka gani ba da hoton gwamnatin jiha ba, da wani, to ba namu ba ne.
Na'am.
Internal Revenue za su ba mu receipt, kuma za su ba mu damar printing wasu receipt da sunansu, da mun biya wannan dungunan da sun ka ba mu su za mu sake biyan musu da kuɗaɗen da muka ansa hannun jama'a.
Na'am.
Wannan haka ne.
Na'am.
Insha Allah.
To ranka daɗe, a duk lokacin da gwamnati ta zo da wasu abubuwa domin amfanin al'umma, ana samun waɗanda ke ƙinini ga wannan abu na ci gaban harkar gwamnati.
Na'am.
Akwai wani hukunci da kuka shirya na ganin cewa ko da kamar yanzu misali masu waɗannan abubuwa da ka zayyano na titi da sauransu, wanda mutum ya taka irin wannan doka kuma an ce ga tara ya ƙi bi, akwai wata doka da aka gare ku wadda za ku hukunta mutum?
Ba shakka. Abinda muke da shi a hannu shine muna da dokoki waɗanda su ne suka tattaru suka yi Zarota.
Na'am. Na'am.
Kuma waɗannan dokoki suna daga cikin waɗanga maganganun da kake faɗi.
Na'am.
Idan mutum ya saba doka, za mu tsaye da shi na wurin sai mu masa hukunci, mu ce sai ya biya kaza. In ya biya wannan sai ya tafi, in bai biya ba za mu ɗauke shi mu je mu yi arresting ɗin shi. Za mu je da shi office ɗinmu. In fact, muna nan muna gyare-gyaren inda za mu yi preparing for sale.
Ba wanda ka son a kai shi cell a tsare shi. Amma mutum kasuwanci yake, ya fi son ya ƙara abin da yake bi ya shiga mota ta ya ci gaba da kasuwanci ne. Amma magidanci ne, ba zai so a zo a tsare shi wuri guda ba. To in ka saba, ga abin da doka ta ce. Ba mu da wani abu da muke karawa ko mu rage bisa ga abin da hukuncin doka ta tanada. Saboda kamar muna son mu gaya ma jama'a, duk waɗanga abubuwa da muka ce laifuffuka ne, suna da dokarsu. Sannan kuma akwai hukunci. Sannan wannan hukuncin zai hau kan mutum idan ya saba ma wannan doka. To insha Allah haka za mu yi ba tare da ɓata lokaci ba. Idan muka kama mutum, za mu je da shi ofis. In kuma yana iya biyan abin da hukunci ne na wani, sai ya biya. Muna nan dai muna jan kunne, shi amfanin zuwa muna gidan rediyo yanzu don mu faɗa mata jama'a cewa wajibi ne su yi haka. Yawwa.
Ranka ya daɗe, ɗazun kayan magana musamman masu sana'o'i kan titi. Akwai wani abu da kawai musamman wanga titi nan ne na Sabuwar Kasuwa, nan wajen gidan rediyo. Akwai wurin 'yan kayan miya inda kowa san a nan saman titi ma ake gudanar, musamman a tanin da jama'a ana samun matsaloli wannan titi. Zuwa yanzu akwai wani abun da hukumar kaza ta yi na ba mutane dan notice cewa daga lokaci zuwa kaza ba a buƙatar ganin kowa na wani kasuwancin, ko diran musu kawai za ku yi ku ce a tashi a bar wannan abun da ya kamata yi?
A'a, ba za mu jira musu kawai ba.
No.
Amma suna da ƙungiya.
No.
Kuma ƙungiyar 'yan kayan miya da tattasai da tumatir da sauran duk abin da ka san na sai kasuwa, yan suna cikin stakeholders ɗinmu ne, suna cikin waɗanda muka tattauna meeting da su. In fact, shekaran jiya mun yi magana da ciyaman na 'yan ƙungiyoyin kayan miya gaba ɗaya da sakataren su. Sun zo mun tattauna da su, kuma mun haɗa, kuma muka rubuta takarda muka aika musu don su zo mu tattauna. Wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da muka gabatar gare su cewa wajibi ne mutane su bar sai da harkar kayan miya kan titi. Don ne ko a shifting ɗin kasuwan nan baya, ko kuma mu magana da gwamnati ta san inda za ta mai da su. Amma ba mu yadda a yi sana'a ga titi ba, domin don gada a haka nan gwamnati ta yi. Sannan muna da offenses da dama, irin saba ma doka guda wajen 94, kuma muna da dokokin da an ka tanada da za a yi musu fine. Ɗaya daga cikin wanda mutum ya taɓa, akwai abin da zai biya haraji. Akwai waɗansu yara waɗanda ka yawo a cikin gari, mutane sun kawo mana complaint. Yanzu kwana na 48 ko kuma 58, 58. Amma daga wannan daga radda mun ka shigo zuwa yau, mutane sun rubuta petition, ƙara, ƙararraki. Mutum fiye da 70 da wani abu sun rubuta ƙara, don Allah don Annabi suna kiran Zarota ta yi magana da yaran nan masu dawowa daga Arle, suna hawan babur, Suna gudu cikin gari, kuma da mun gansu za mu gane su, kamar yadda waɗannan masu koke suka faɗi cewa suna aski na banza, mutanen banza ne, ga haka da sauransu.
Babura.
Saboda kamar muna kira ga 'yan Arle, in suna jin mu yanzu, to in suna son mu zauna lafiya, su bar gudu a cikin gari, kuma su bar waɗannan abubuwan da jama'a ba su da buƙata. In mun ka kama ɗan Arle guda, za mu kama shi da mashin ɗin shi, da shi za mu rufe, kuma za mu kai su kotu, kotu ta hukuntar da shi, a kai shi gidan yari. Mashin ɗin shi na hannunmu, ba zai sake hawan wannan mashin ɗin ba, don ba yi mashin don haka nan ba. In ko har an kama shi ba da waɗannan laifukan da aka magana ba, a'a, laifi ne kawai ya yi, ga kuma laifin, ga kuma hukuncin laifin, kuma insha Allah haka nan za mu yi.
To ranka ya daɗe, har yanzu aikin Zarota akwai inda ya yi daidai da aikin Road Safety.
Na.
Wani zama kuka yi tsakaninku da ita hukumar Road Safety domin kowa ya bambance, kowa sa aiki ne?
A'a, yanzu shekaran jiya akwai wata shari'a wadda ake yi kafin ni in zo on board.
No.
Amma shekaran jiya alƙalin alƙalai na Otukpo, wani jiha na jihar Bayelsa ne ko ina da sauransu, an yanke hukunci a Federal High Court cewa Road Safety an yi su saboda federal high roads, highways. Anything not federal highway ba aikin Road Safety ba ne. Mu ko har cikin gari da lungu manya-manyan titi wanda aka barwa da Kaduna, ka biyo wannan titin, ka miƙe zuwa Sokoto, ka yi Birnin Kebbi, wannan shine na Federal Road Safety Commission.
Ƙananan No.
Suna da iko su yi operation a waɗannan wuraren. Mu ma akwai waɗansu waɗanda tituka da sun kai linking da waɗannan titukan, mu kuma haƙƙinmu ne mu tsaya a waɗannan titukan mai aiki. Ba mu da matsala da Road Safety a wajen aikin mu, ba za mu samu matsala da su ba ko ce iri. In fact, shekaran jiya kwana 4 ko 5 da suka wuce, na kira su, shugaban su gaba ɗaya, shi a Iro, mun tattauna da shi, shi sector commander ɗin, mun tattauna da shi kuma mun kai ƙarshe. Insha Allah za mu yi aiki yadda ya kamata.
To akwai wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda misali Za a taho a kawo ƙararraki kamar yanzu yadda ka gani ana kawo ƙararraki. Ta yanzu zuwa yanzu in mutane na da buƙatar su san wurin ku da ko kuma su rubuto in wace hanya za su yi?
Su rubuto.
Ko su rubuto nasu complaint.
Eh, wanda To.
ko kuma su zo. Hanya za su bi su zo ofishin ita.
To ga ofishinmu nan da ka wuce a Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs.
No.
Hannunka na dama shiga mai zuwa Civil Defense da kuma NYSC Secretariat.
No.
In fact, office mu na kallon NYSC Secretariat.
No.
Saboda ka wanda duke da complaint ya zo nan gurin ya faɗi mana.
No.
Kuma duk wanda ke zaune a Zamfara State, ba Gusau kawai ba, ya ga wani ya zo kawai kan titi ya aza sana'a ya yi obstructing ɗin mutane, ya kira mu ta waya ya faɗa mana, mu ko a shirye muke mu isa mu faɗa mishi dole ne ya cire wannan abin da obstruction. Insha Allah a shirye muke. Sannan muna ƙara kira ga mutanen da ke overloading na mutane. Akwai overloading kashi biyu ko uku. Na farko akwai masu overloading ɗin al'umma. An yi mota don hawan mutum biyar ko shida, sai ka iske mutum 10 cikin motar nan. Overload ne.
No.
An yi mota ta mutane sai ka maida ta ta haki ko ta dabbobi.
No.
Shi ma laifi ne. Ba motar da an kai don ɗaukar mutane za mu ƙyale ta ta ci gaba da wucewa kuma ta ɗauko dabbobi.
No.
Akwai motar dabbobi wadda a buɗaɗɗa su yi amfani da ita wajen harkar su ta ɗaukar dabbobinsu.
No.
Da haki da dabba da duk abin da za ka ɗauka ga mota shiga mutane ba a yarda da shi ba. Mota ta mutane ta mutane ce. Mota ta ɗaukar kaya ko dabbobi kuma ta ɗauka kaya ko dabbobi ce. Ko kuma ka ga mutum ya yi lodi tun daga Kano, mota ta ɗaukar mutane, ya sa lodin cikin mota kuma ya sa saman mota, ya yi lodin da baka san iyaka te ba, baka ma san yadda za ka yi ba.
No.
So da yawa ana samun haɗura irin wannan saboda in an kai overloading ga mota, shaft na iya kucewa, shock absorber na iya.
No.
Saboda muna kira ga mutane babu overloading ga mota.
No.
In ka yi za mu tsaye da kai. Duk wanda ka yi overloading za mu saukar da shi na inda mun ka tsaye da kai.
No.
Sai dai ka ɗauki mutanen da ya kamata ka tafiya da su.
No.
Sannan mu hukunta ka don akwai hukuncin overloading.
No. Akwai manyan motoci, musamman motocin ɗaukar mai ko wasu manyan motoci dai haka waɗanda ka ɗauko tihohi masu ɗauko manyan kaya.
No. No. No.
An san cewa kamar yanzu motar ta ɗauko mai akwai inda za ta kai shi, akwai depot da sauransu.
No.
Amma za ka ga yawanci mutum in ya aje mai ko kuma bai aje man ba, kamar direba yana Sabon Gari ya ce sai ya zo Sabon Gari an gane da wannan motar.
To haramun ne.
Akwai wani hukunci da kun ka shirya ma irin wannan masu shiga da cikin ƙananan No.
Akwai, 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 akwai. Duk motar da ta ɗauki mai, bari in baka misali kamar trailer, da trailer, da motar ɗaukar mai, da motar ɗaukar karanzir, da motar ɗaukar wani irin ko fetur ko wani abu da sauransu, duk haramun ne su shiga cikin gari.
No.
In mun ka kama mutumin nan bai hita, insha Allahu za mu hukuntar da shi. Ba a shiga da mota trailer cikin gari saboda tana obstructing ɗin mutane. So da yawa nan tsohuwar kasuwa nan in ka bi, so da yawa za ka iske ana so an zo mutum zai sayo kaya daga Kano sai ya jawo mota har ƙofar shago dai, sai an zo ƙofar shagon shi sannan ya saukar da kaya. To muna kira ga waɗannan mutanen, za mu yi providing wani alternative parking.
No.
Don dokan mu ta nemi mu ce ma gwamnati ya mana parking inda manyan manyan tiroli za su zanna. Kuma insha Allah tun da yanzu muka fara aikin nan za mu cimma waɗannan wuraren. Za mu yi parking iyaka trailer ta tsaya nan, trailer ba ta sake shigowa cikin gari kamar yadda ta saba. In ba haka ba za a hukunta ta.
No.
Insha Allah.
No. Ranka daɗe, har yanzu dai dangane da ayyukan tituna da gwamnatin jihar Zamfara take sabuntawa, shin wani irin wayar da kai a ita wannan hukuma za ta yi na ganin cewa mutane sun ba da kulawa da goyon baya bisa ga waɗannan sabbin tituna da gwamnati take gina na ganin cewa ka a samu matsalolin ɓata su?
Na. Shi ne amfanin tahowa nan gidan rediyo da kuma sauran wasu abubuwa. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, wannan zuwa da muka yi na gidan rediyo shine na farko. Za mu ci gaba da zuwa duk gidan rediyon da a jihar Zamfara don ɗaya mu ba mutane awareness su fahimci ga abin da gwamnati ke nufi game da titin da aka yi sabo don mu tsare shi. Duk mai hankali ya san titin da an kai ba ƙaramin titi ba ne ba, amma taɓa yin irin shi ba a Zamfara State. So akwai buƙatar mu kuma mu kiyaye, mu tabbatar da an tsare titin nan ya samu lokutan da ya kamata ya samu, bai lalace ba. Na faɗi nan, na ce masu baro waɗanda ka ɓata mana titi, masu manyan-manyan motoci da sauransu da kuɗi. Yanzu kamfanin duk da ka sani na Najeriya wanda ka ɗauko kaya daga Kano ko ya ɗauko daga Lagos ya biyo ta Kaduna ya zo Sokoto, ya zo Zamfara sannan ya wuce Sokoto, duka waɗannan kamfanin za mu kira su mu yi meeting da su. In fact muna nan muna sourcing ɗin kamfanin, sai mun tara gaba ɗaya nan da sati guda za mu kira su duka.
Sannan mu ba su demand notice na abin da ya kamata su ringa biyan gwamnatin jihar Zamfara. Sannan ina tabbatar maka da cewa security agencies gaba ɗaya, da police, civil defense, DSS, Federal Road Safety Commission, Nigerian Immigration Service, Custom, Hisba ma da sauran makamantan duk waɗanda ka sani security agencies, za mu kira su mu tattauna da su. In fa mun rubuta musu takarda, ba da daɗewa ba za mu aika musu da takardun su ba mu dama mu ziyarce su, mu gaishe su, sannan su ba mu dama su zo a yi meeting da su don mu ƙara neman goyon bayan su don zartar da hukunce-hukunce na abin da dokokin zarota suka tanada. Insha Allah.
Shirin Ina Muka Dosa kenan aka ji kai tsaye daga nan kusa gudanar.
Other local government, not headquarter ta jiha. Duk local government ɗin da ka sani Zamfara State, babu local government ɗin da babu mota shiga ta mutane da kuma wannan mota ta kanta. In ka tai da kanta kasuwa ka sau kaya, duk abin da ka sau sai ka shigo ƙaramin mota ka biyo kayanka. Wannan shine doka. Kuma wanga abu da muka yi ba matsaci ba ne. Kyautatawa ce gare ka don a sawata ma saboda rayuwarka tana da muhimmanci. Muƙaddarta cewa mutumin da ke zuwa sayan shanu Shinkafi ko Talata Mafara ko Ruri ya kawo Gusau ya sayar. In ba shi gobe mutane ba su yi hasara ba? To wajibin gwamnati ne ta faɗa mai cewa tana da haƙƙi na kare mutunci ne da rayuwa ta da dukiya ta. Waɗannan abubuwa sai an bi waɗannan ƙa'idodin sannan aka cimma waɗannan abubuwa guda uku. Kuma haƙƙi ne na gwamnati ta yi haka. Ba wai wani abu ne ba na son rai ko ana so ko ba so, abu ne wanda a haƙƙi na gwamnati ta kare rayuwar ɗan adam da dukiya ta, wajibi ne. Duk gwamnatin da ba ta iya kare rayuwar ɗan adam da dukiya, ai ba gwamnati ba ce. To shi ne muke ƙoƙari as much as possible mu tabbatar da an yi haka. Saboda ka shi wanda zai zo ya sau kaya da kanta kuma ka gan shi ya hau kanta cikin shanu, ba daidai ba ne. Ɗan adam daban, shanu dabba daban. Saboda ka in ka ɗauko dabbobi, kada ka ga masu ɗan adam su tai tare. Ka ɗauko wata mota ka bi kayanka da sauransu, ko kuma ka shiga trailer nan gaban wannan motar ta trailer. Musamman mun tattauna da mutane daga ɗaukar shanu nan zuwa Lagos, mun ce ku ɗauki shanunku zuwa Lagos, amma kada ku bari ɗan adam ya shiga cikin shanu. Komai na iya faruwa. To wannan shi kenan.
Akwai masu wasu sana'o'i daban-daban, musamman masu sana'a biredi, waɗanda za ka ga mashin ne, misali boza ko kuma wani mashin wanda ba boza ba. Za ka ga an musu wani akwati
dogo wanda ya kakkare titi.
Shin hukuma ku ta san da abin kuma ya tabbat mutane suna irin wannan abu?
Na'am. Wannan masu ɗaukar burodi da akwati suna daga cikin mutane mutum 38 suka rubuta petition against them zuwa wurinmu. Kuma duk wanda ya rubuta wani abu na yana son a duba, za mu duba insha Allah. Za mu kira 'yan ƙungiyarsu mu haɗa musu da cewa ko dai su yi katako wanda a dogo, kada ya wuce tsawon shi mashin ɗin, su sa burodi ciki, ko kuma su bar wannan sana'a. Ita kan wannan sana'a ta wannan katako mai kare titi za mu haramta shi. Ba su ɗaya ba, akwai wanda suka rubuto, akwai wanda ka ɗaukar rake doguwa ta kare titi kamar irin tsawon wannan katakon, kuma ya biya wuce, ko kuma ya ɗauki waɗansu kaya waɗanda sun fi ƙarfin mashin, kuma ya ce kan mashin zai ɗauke su. Kamar za ka iska mutum da mashin ya ɗauki buhun shinkawa ko buhun dawa ko na masara guda uku, huɗu ko biyar ga mashin. Ya za a yi mashin ɗauki wannan abin? Sai dai a ta yi gwargwadon abin da ake iyawa. Wannan abu na iya kare salansa, yana iya kare shock absorber, yana iya kare gindin mashin ɗin. Kawai kaga mashin ɗin ya kare saboda an yi mishi loading da bai iya ɗauka, da ba yi shi don su ba. Saboda muna kira ga waɗannan mutanen su bari.
Akwai ranka daɗe, akwai musamman in muka dawo ga har yanzu dai harkar motoci. Akwai mashina da motoci waɗanda mutum mashin ne ko kuma mota taka ce, amma dai kana amfani da lamba ta gwamnati ga waɗannan kayan. Idan kuka kama wannan su kuma me abin da za a yi ko kuma wani shawara za a bayarwa dangane da masu sa waɗannan lambobi?
Duk wanda muka kama da personal car da kuma lamba ta gwamnati ya saba ma doka, kuma za mu hukunta shi. Kuma doka ta tanadi abin da zai yi. Nan gaba kaɗan za mu zo mu faɗa muku ga laifi, ga hukunci, ga kuma abin da doka ta ce a yi. Duk za mu zo mu gaya muku shi. Kowane irin laifi ne. Daga cikin laifukan da muka ta magana akwai masu sa tinted glass. Sai a sa duhu duk gaba ɗaya ga mota. Kai da an waje ba ka gane mutumin da a ciki. To haramun ne, bai yarda da shi ba. Kuma dokanmu ta ce in mun kama, mu kama har wannan motar, mu kai mai motar da motar kotu, ko kuma ya biya, ko ya biya mu hukunci. Akwai dokar da an ce in bakan mota ce ya sa tinted ya yi mai Ya yi abin da ya kamata gwamna ko kuma irin gwamna ya yi, don su an ka ba irin wannan damar. In an ka kama, za a yi maka hukunci kuma za a kai ka kotu. Kotu can za ta hukunci. Za mu tara hukuncin mu, mu tura mu kai ma kotu. In ta yi hukunci ta biya mu wannan hukuncin da an kai, mu kai ma Internal Revenue, kai kuma a kai a hukunta ka zuwa gidan yari. Duk wanda adda mota in tana da tinted haramun ne ya yi ta. Duk wanda adda mota ya sa lambar gwamnati haramun ne ya yi wannan abu. So muna son mu faɗa mutane abin da a haramci da kuma hukuncin da aka ce a yi. Saboda ka don Allah mutane su kiyaye. Duk wanda adda ba tinted ɗai ba, akwai waɗanda ke hawan motoci sun rufe dan abin nan, sun rufe plate number ɗinsu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Da mashin da mota.
Da mashin da mota duk an samu haka. Duk wanda muka kama da haka da laifi ne kuma za mu hukunta shi. Na'am.
To ranka ya daɗe, zan lokaci yayi da ya kamata mu juya ga musamman masu sauraron mu.
To.
Su ma mu ɗan ba su dama domin mu ji irin tambayoyi ko kuma ƙorafuwa ko kuma shawarwari masu ma'ana da ya kamata mu ji. To kamar dai da aka ji, shirin Ina Muka Dosa ne kai tsaye na gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara, kuma an ji mu kusan mintin mu 32 muna zantawa da shi kan shi kwamandan Zarota na jihar Zamfara, Muhammad Bello Musa Ataka Murabus, inda an ji bayanai daban-daban akan aikin Zarota da kuma sabbin tsare-tsaren da ita hukumar ta zo da su domin ganin cewa al'umma sun ji kuma sun kare tun kahin ita hukumar ta tunkare su. Saboda haka yanzu za mu buɗe layin waya domin al'umma su bugo su ba da shawara ko kuma ƙarin haske dangane da ayyukan ita Zarota a jihar Zamfara. Lambar da za a same mu ita ce 08026360057, 08026360057, 08026360057. Ita za a bugo a same mu kai tsaye a cikin wannan shiri da muke gudanarwa na Ina Muka Dosa kai tsaye na sashen mu na shirye-shirye na gidan rediyon jihar Zamfara. Kuma da Allah idan aka bugo sai a tsaya ga maudu'in da muke tattauna. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Da wa muke?
Muna magana da Umar Muhammad na Gwaggo 'Yan Kudu.
Umar Muhammad.
Na Gwaggo 'Yan Kudu ba.
Na Gwaggo 'Yan Kudu.
Ina ma mai girma babban bako barka da zuwa.
Ina jin ka.
Kuma wannan shiri naku gaskiya muna goyon baya 100% wannan hukuma. Mun daɗe muna jin ciwon irin abubuwan da ake mata can baya. Sai a shata za a yi ta, sai a zo abu ya fangwale a ci amana, sai a shata. Don haka wannan gwamnati muna mata kyakkyawan zato kuma muna mata fatan alheri.
Na'am.
Sai kuma muna fatan mu sa tsoron Allah ga dukkanin ayyukan mu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am.
Dukkanin ku masu kiwo ne kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da aka ba ku.
Na'am.
Saboda haka kamar bayanin da ya yi batun kanta. Akwai mutanen ƙauye waɗanda inda suke tsakanin da Allah ba wata mota ta fasinja, ita ce tasu ta kaya, ita ce hawa je kasuwa.
Na'am.
Don haka in za a yi a dai tsaya a duba ɗin kamar yadda nake gwargwado.
Na'am.
Saboda haka ina yi muku fata alheri, Ubangiji Allah ya sanya albarka cikin wannan tafiya ta mu.
To amin summa amin, Malam Umar.
Allah ya baka ikon kwatanta gaskiya da adalci, ka ji tsoron Allah, ka sani za ka haɗu da hukuncin Ubangiji kai ma in ka saba.
Na'am.
Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba da ƙaruwar arziki wannan gwamnati. Allah ya ba ka ikon kwatanta gaskiya da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, Umar Muhammad, muna godiya da wannan shawara da ka bayar, kuma shi kan shi kwamanda yana ji, kuma insha Allah za a. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Ka ɗan ɗaga murya fa, ba mu jin ka. Ɗaga murya, ba mu jin ka. Ba mu ji da wa muke magana ba, ba mu ji da wanda muke magana ba. To, mun kasa samu dai. Idan mutum ya kama mu, to Allah sai ya ɗan kauce bisa ga akwatin rediyo, shi zai sa ya ji mu, mu ma mu ji shi tangaran.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Ai, lawan ta barka da hutu, barka da aiki, barka da yammaci.
Barka ka dai.
Masha Allah, ina yin babban bako barka da zuwa. Sunana Muktar Asibitin Shagari, mai magana da yawon ƙungiyar mabuga jihar Zamfara.
To, Malam Muktar, muna jin ka.
Hakikanin gaskiya na ji duk bayanan da ya yi, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Duba ga cewa duk wanda ya tako zamanin da ya riƙa mukami musamman irin na civil defense ya san cewa mutum ne jajirtacce wanda yake baya wargi ga harkar aiki ne.
Na'am. Na'am.
In kai zai maka, sannan kuma duk abin da an rashin gaskiya ba zai sa kai ne ciki ne ba.
Na'am.
Sannan duk abin da za a ce yau an jajirce an kwato ma wanda ya kamata a kwato mai yanci ne, zai bi domin ganin cewa ya jajirce ya kwato mai shiya.
Na'am.
Muna son ya riƙa wannan abun kamar yadda aka san shi da shiya. Sannan da yawa ana sa matsaloli nan da in da in, amma mun don Allah ya tabbatar da lalle tabbas tabbas shi ne ɗin kuma yana nan kuma ba canza bisa ga da aka san shi.
Na'am.
To a nan abu da nake so Allah ya ƙara bashi ba shawara, musamman ma yayi magana za ka samu ga shiyoyi duk da irin waɗannan tullayen da ake yi ga shiyoyi domin rage ko kauce ma irin guje-gujen nan da ya samari ke yi ga mashina, amma duk da haka nan ne bai hana ya san sun taho su ratsa da gudu su wuce. Idan an masa magana suna ma bacin ka uban waye sai masu mashin ne daga to Allah muna so ɗauki mataki a kansu ganin cewa mafi yawa suna ɗaya da ke haddasar da haɗurruka ga 'yan ƙananan yara. Yaro zai zo cikin gida ga an zuwa kaɗe shi, a ƙarshe kuma za a ga sun wuce ta yanzu an bar yaron nan kowannen mutum da aski ba da ciwo shi ke da wuce yanzu. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sa a tashi lafiya. Magana Muktar asibitin Shagari.
To Muktar, muna godiya sosai. A masu mu, kamar yadda aka ji mu ma nan kafar gidan rediyon jihar Zamfara muna kawo muku wannan shiri kai tsaye. Yanzu haka akwai abokan aiki musamman Bahasan TV, su ma suna kawo wannan shiri kai tsaye, musamman ta gefen Facebook da kuma YouTube. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda wannan shiri ke ci gaba da gudana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna na Bello Aliyu na Kalgo.
Bello wa?
Bello Ali Kuncin Kalgo.
Bello Kuncin Kalgo.
Bello Aliyu Kuncin Kalgo.
Eh, Bello Aliyu Kuncin Kalgo.
Ina wannan gidan rediyo albarka, fata alkhairi. Allah Ubangiji ya sa duk abubuwan da ta ɗauka Allah Ubangiji ya ba shi ikon yi.
Amin summa amin.
Sai dai ina ma babban baƙi barka da zuwa.
Na'am, yana jin ka.
Wato shawarar nan da kaftin ɗan kudu ya bayar har yau ni ba suke son aiki
Shawara.
game da ɗan kudu, kaftin ɗan kudu
Eh, muna jin ka.
wanda yake kamar duba da mutanen Ubangiji ya taimaki babban baƙo.
To muna godiya Bello Aliyu Kuncin Kalgo, muna godiya da wannan abun nan.
Ina
Kamar yadda aka ji, a cikin abokan na kai akwai Zam TV, akwai kuma Ɗan Baza TV, su ma dukkansu suna iyakacin ƙoƙarin su na ganin cewa an saurari wannan shiri a kai tsaye. Namban mu dai kamar yadda aka ji 0708026360057 za a same mu kai tsaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Sunana Alhaji Isiyaku Shinkafi, Isiyaku Ibrahim Shinkafi daga Shinkafi.
Alhaji Isiyaka Ibrahim Shinkafi
Eh, Maraba daga Shinkafi a bayan Malaka.
daga Shinkafi. To muna jin ka Alhaji Isiyaka Ibrahim Shinkafi.
Ina goyon bayan ƙungiyar Zarota.
Na'am.
Kamar duk wani abin da ya aka ne ya faɗi na ga Idan mutanen ƙauyen nan da ba za ka samu mai gwab ya je shi kewaya ɗauko mutane cikin ƙauyuka.
Na'am. Na'am.
Sannan nan dole nake goyon baya. Irin mutanen da ka lodi ga gwab kuma ga mutane bisa gwab.
Bisa gwab.
Kamar daga nan yanzu zuwa Gusau zuwa Kaura.
Na'am.
Nan ba za ka ga mutane bisa gwab. Ba ma an samu an ga mutane sun hau bisa gwab.
Na'am. Na'am. Na'am.
To gaskiya ina bakin ciki da wannan abu. Matsayina ga Bello Shinkafi kuma da tsohon transporter tsohon direba.
Na'am. Na'am.
Kuma mazaunin Lagos ne kusan duk wanda aka Shinkafi ba a ɗan Shinkafin nan ba da
Gaskiya ne.
Ina goyon baya ga wannan. Sai abu na biyu, ni transporter ne na tirela.
Eh. Eh.
Wani lokaci ga tirela ta ɗauki fasinja zuwa Lagos ko Lokoja ko ina. Wani lokaci abubuwa sai dai a ce Allah shi kyauta.
Wada.
Na'am.
Domin ka shiga mota ko ka ga zuwa Lagos, sai ka shiga da 20,000. Amma gwamnati an ga ɗan samu ɗan 5,000, 5,000 an ga ɗan mawaki a rasa kamata ana taimaka.
Na'am.
Kaga duk da haka sai a ɗan taimaka ma wasu ga ɗaya.
Na'am.
Gaskiya.
Na'am.
Sai da goyon baya a kai kuma Allah shi kare, kuma Allah ya lafar da su daga ya kuma zai da a hankali Allah tsare.
To muna godiya.
Wannan muna goyon baya insha Allah.
Na'am, to muna godiya Alhaji Isa Ibrahim Shinkafi. Muna godiya bisa wannan ba da shawarwari da kai da kuma, to muna godiya, mun gode sosai. 08026360057 kai tsaye za a same mu ta kafar gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanga ya samu kuma bai magana ba. Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Haka mutum ya bi da Shagari ya dawo.
To muna jin ka, Muktar.
Da Allah akwai tambayar da wasu bayan Allah da ke kudu da sa a yi mashi mai girma kwamandan.
Na'am.
Da dangane da da yawa za a ji an ɗauki ma'aikatan za su yi aiki wurin.
Na'am.
To akwai waɗanda su suna ganin kamar suna shirin za su ba da tasu gudunmawa wurin. Shin ta wace hanya za su bi domin ganin cewa sun kawo su ma an sanya su?
Na'am.
Musamman irin idan za a ɗauki ma'aikatan, sai a ga irin nan yankin mu na Birnin Ruwa, abin da ya Afirka Shagari. Yau da kullum sai a ga ba a samu ma waɗanda za su shiga cikin abun.
Na'am.
Sai dai ka samu waɗanda a cikin gari haka.
Na'am.
Da fatan Allah ya sa a tashi lafiya.
To, kwamanda na jin ka, kuma na san insha Allah zuwa anjima za ka ji watakila ma yadda za a tsarin yadda za a ɗauka aiki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ibrahim da Agaji, Tudun Gada, Bungudu Local Government.
Ibrahim Dan Agaji.
Eh, ina babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka.
A tambaya ta babban bako, kamar irin gidan lambar PDP an zo dankali sama.
Na'am. To, subhanallah, ga tambaya na son yi amma kuma mun rasa shi. Salamu alaikum.
Assalamu kuna magana da Gado Muhammad, Kauran Namoda, Tudun Anai.
Gado Muhammad, Kauran Namoda.
Tudun Anai.
Na'am.
Ni abinda a shawara ta shine don Allah a tashi ga masu hawan mashin da dare ba hitila.
Na'am.
Ko kuma su mai da hitilar sama.
Na'am.
Suna tura mutane, ko kuma su mai da hitilar sama suna tura mutane.
Na'am.
Awo, shine nake don Allah a taimaka, don Allah a musu magana.
To, Malam Gado, ana haka yana kenan Kauran Namoda.
Awo, ana haka nan Kauran Namoda, sai a hau mashin ba hitila ko kuma da hitilar sama. Ba su kallon hanya.
Kuma wataƙila Na'am.
Ba su kallon hanya.
To ba Na'am.
Idan ba su kallon hanya. Don Allah ka tsawata mana ga wannan mutane don Allah.
To ba matsala, kwamanda na ji.
Awo, suna tare mu na yara.
Na'am. To muna
Allah ya ba da jagora.
Amin, amin.
Allah ya ba da jagora.
Amin, amin. To muna godiya, muna godiya Gado Muhammad, Kauran Namoda, muna godiya sosai da wannan ba da. Kila ranka za mu ɗauki waya ɗaya zuwa biyu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da barka ka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Kwamar Yusuf Matsayi Alhaji, Sarkin Yakin Kuka Mai Zuma.
Kwamar Yusuf Matsayi.
Yawwa, daga Kuka Mai Zuma.
Da muna jin ka, Yusuf Matsayi.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka.
To, masha Allah, tambaya ta ɗaya kuma ba da shawara.
Na'am.
Shin na ji dukkan dokokin da mai girma kwamanda ya faɗi. Gaskiya ni ina ba shi support 100%.
Na'am.
Sannan don Allah tambayar da za a yi zai yi maku, kamar su masu zuba yashi da bulo bakin titi.
Na'am.
Ko wani irin hukunci aka tanada?
Na'am. To kwamanda yana jin yashi da bulo.
Yawwa, da kuma masu shanya shinkafa a titi.
Yawwa, gaskiya ne.
Sai ka ga mutum ya shanya shinkafa a titi.